Dangane da batun 30% na filayen wasu al'umman jihar Kaduna, inda al'umman suka koka a cewarsu an yi musu alkawarin ba su wannan 30% a filayensu da aka amsa. To sai dai kuma har yanzu babu wanda ya ga wannan 30% na filayen nan. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma suka koka tare da kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, da ya dubi halin da wayannan al'umma ke ciki, sannan a biya su wannan 30% na wayannan filaye da aka amsa. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma.
Sunana Sunusi Lawal, ni mazaunin Sabon Gera ne. Mu mazauna karkara wa'inda aka haife mu a Millennium City. So a gangane da abin da ya shafi fili, duk mutumin da aka ce maka asalin cikakken haifafen wannan wuri ne, to gaskiya mun haɗu da jarabawa da kuma ƙalubale abin da ya shafi filaye, wa'inda filayen nan da yawan wasu sun gaje su ne, wasu an mutu an bar masu, kaya ne na marayu. So gwamnati ta zo tana buƙata, kuma mun ba da haɗin kai 100% akan abin da ya shafi wa'innan ɓangaren fili. So wancan gwamnatin da ta wuce, wanda ta zo ta yi mana kusan kama karya akan wa'innan filaye, aka ce za a kawo developers, ci gaba zai zo, za a ba da 30%, wanda akalla 30% da ake magana za a ba mu kusan 80,000 da wani abu. So wanda wancan gwamnatin ta fara bayarwa, daga ƙarshe ta zo ta dakatar. So zuwan mai girma Uba Sani, wato gwamnan jihar Kaduna, da kuma shi wannan DG na yanzu wanda yake ɓangaren land, so da Allah ya kawo mana su, muna ta murna gaskiya, sakamakon muna ganin cewa talaka zai samu mafita akan abin da ya shafi ƙasa. To sai ga shi shi ma dai gaskiya babu wani mafita a yanzu, wanda mun bi, mun bi, mun bi, mun ji maganan shi DG a gidan rediyo, wanda hatta gwamna shi ma duk ya yi magana akan abin da ya shafi ƙasa, Akan cewan insha Allahu kowa za a bashi hakkinsa akan abin da ya shafi 30%.
Ya ce mene?
So yanzu sai dai 30% wa'inda aka anshi filayensu, so za a 30% suke bayarwa. So za a ba mu 30% ɗinmu na compensating. A fili suka ce za su ba mu, mu ma don mu dangwali wannan roman ci gaba da suka kawo mana. So a magana na gaskiya babu abin da yake tafiya, wanda mun fara cire ƙauna a yanzu, wanda duk wanda yake da wa'innan filaye, mu yanzu ba ma san halin da ake ciki ba. Dan mu da muke mazauna karkara, kana zaune sai dai ka ga mutane da manyan mota an zo ana neman mai anguwa. So inda muke tunanin nan ne za a ba mu 30%, sai ka ji mutum ya ce maka wai an turo shi ne daga Kajis, so akwai fili da aka bashi zai gidan gona, ko a'a zai gina estate, ko dai zai gina gida. So wanda mu kuma mun rasa gane yadda abin yake. So ba mu sani ba, 30% ɗin namu ne yanzu ake ɗauka ake sayarwa ma masu kuɗi, koko shine ba mu sani ba. Dan a kwanakin baya akwai wanda suka zo mana haka, magana na gaskiya mutane ma sun ɗan tsorata, da yake wanci da jami'an tsaro ne aka ba su, da cewan gwamnati ta ba su za su gidan gona. So akalla fili ne wanda ta kai kusan hekta 30, wanda mu ba mu san wani irin gidan gona ba ne, wanda kuma da nan ne talakawa suke sa rai da cewa nan ne za a ba su. So abin da yake tafiya kenan, wanda muna son mai girma gwamna ya shiga cikin wannan lamari. Mu dai masoyansa ne, kuma muna tare da gwamnatinsa 100%. So amma abin ya fara karya mana gwiwa sakamakon yadda ake tafiyar da wa'innan harkokin 30%. Wa'innan wurare da muka haɗa ya shafi Kurmin Sata da ni Sabon Gida inda nake, ya shafi Kakura, ya shafi Dokan Mai Jama'a. So abin da dai ya shafi dai Millennium City nan gaba ɗaya, gaskiya dukkan wani talaka, Bafulatani da Gwari, Bahaushe da Kadara, Inyamuri, kowa wanda yake da haƙƙi a wannan wuri. So a halin da muke ciki yanzu, gaskiya muna koka akan matsalan wannan abu. Mun yi ƙoƙarin tuntuɓan ɓangaren gwamnati, so sai dai alkawarin cewa za a yi, za a yi, an ta sa mutane su kawo acknowledgement.
Ni nan na kai acknowledgement ɗina, ni ban san adadi ba gaskiya, akan cewa ana ta mana alƙawarin insha Allah ba zai daɗe ba.
Sunana Yusuf Isa, mazaunin Sabon Gero, Doka Mai Jama'a Road. Gaskiya muna da ɗan matsaloli sosai. So sakamakon kasan yanayin canjin gwamnati da aka yi, yanzu wannan gwamnatin mai albarka muna ɗan sa ran haske daga gare su, saboda za su canza, za su mana maganan 30% ɗin za a bamu haƙoƙin al'umma, saboda mafi aksarin mutanen wajen mazaunan wurin akwai wurare da suka ɗan sissiyar, kuma wurin da ya zo ya shiga awo. So sai muke buƙatan wannan gwamnati, muna roƙonta don Allah ta dawo mana da wannan 30%, saboda mutane suna ɗan cikin wani hali. Wannan gwamnati mai albarka muna roƙon arziki so su ɗan taimaka su dawo mana da wannan 30%.
To mun ma dai a nan za mu ce da fatan mai girma gwamnan jihar Kaduna zai dubi halin da waɗannan mutanen ke ciki a biya su wannan 30% da suke buƙata. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.